من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, masallacinmu na Juma'a wadda ke ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicin Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 106. A har yanzu muna cikin albabul khamis wal 20 fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babil hududi wal aqdiya. A jiya mun karanci maudu'in nan na tariqus sunnati fi babil hududi wal aqdiya. A yau za mu ɗora a kan maudu'in nan na albid'u fil hududi wal aqdiya, bid'o'i da ake yi, shigar da abubuwa da ake yi a cikin yanayin wato haddi, sannan kuma da hukunci. Domin akwai wani abu wadda ake yi na haddi ko da hukunci. Kafin mu ci gaba, ina so in tunatar da mu akwai a irin wannan maudu'i da wani malami yake cewa a nan ƙasar a da can idan mutum yana da mata biyu, sai waɗannan matan suka haihu a rana ɗaya, to wannan mutumin za a yi masa haddi. A haddin da za a masa shine za a kwantar da shi ya kalli rana tun tana tsaka sai ta gota, sannan kuma a zane shi. Na tambaye shi ko menene dalili, aka ce ai wai wannan shi ke nunawa ya saci kwana ne. To waɗannan abubuwa abubuwa ne wadda bidi'o'i ne kawai aka cira aka sanya a cikin addini waɗanda ma anzalallahu biha min sultan. Saboda haka akwai wani abu wadda za a yi ya zamana an yi haddi. A hanyar da za a bi a yi haddi ita ce hanyar da addini ya shimfiɗa. A hanyar da za a bi a yi hukunci shine hanyar da hukunci ya shimfiɗa. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yana cewa idza wajadtum man yaf'alu amala ahla lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bih. Idan kuka sami wadda yake aikata aiki irin ayyukan mutanen Annabi Lutu, ai kuka samu masu liwaɗi, to ku kashe wadda yake yi da wadda ake yi wa, wadda yake yi da wadda ake yi wa. To yanayin kaifiyar kashewan, yanayin kaifiyar yadda za a kashe sun, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗa, babu shakka wannan hukuncin ya tabbata. Amma yaya za a aikata? Hanyar da za a aikata ita ce, in aka zo aikata su ko in aka zo kashe su, za a kifa su ne a ƙasa. Menene hujjarsa? Hujjarsa ita ce Allah Maɗaukakin Sarki, wato lokacin da ya tura mala'iku su halaka wannan garin, Allah sai ya ce mana faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijjin. Ya ce sai muka sanya ƙasan ya koma sama, saman ya koma ƙasa, an musu juyin waina. Ya ce in aka zo kashe su to sai a kifa su. Kaga wannan hujja ne. Saboda haka duk yadda addini ya tsara hakan ya kamata a yi. Abinda aka shigar ta wata hanya wadda ba addini ne ya tsara ba, to wannan an yi bidi'a. Misali cikin irin waɗannan, kafin mu shiga karatu, irin yadda ake cewa idan mutum ya aikata wani abu a ƙasar Turai, yadda ake yi a yanzu, wai don kar a ɓata harsashi ko kuma kar a yi wani abu, za a ajiye mutum akan wata kujera, sai a sanya masa lantarki a jikinsa, da an kunna sai ya tsinka jininsa, jinin ya zama kamar ruwa, ya shige kawai cikin jikinsa a lokaci guda ya mutu. To wannan an yi bid'a, ba haka ake buƙata ba. Idan mutum ya aikata abin da ya kai ga za a masa haddi, to hanyar yadda aka shimfiɗa a masa haddin, ita wannan hanyar ya kamata a bi. Idan aka kauce mata shine an yi bid'a. Wa amma ma ahdathahu an-nasu fi hadha al-babi alladhi huwa babul hududi wal aqdiyati, amma abin da mutane suka farar a cikin wannan babi, wannan babi wadda shine babin haddi sannan kuma da hukunci. Famin zalika, yana daga cikin haka, fil hududi, a cikin wato yin haddi, rafdu kathirin minha ka haddi zina rajman wa jalda. Ƙin mutane da suke yi, mutane sai su ƙi a zo yin, wato a zo tabbatar da a haddi na zina, shine mai jifa. Idan mutum ya taɓa aure zina, jifarsa za a yi har ya mutu. Wannan ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wajaldan, a haka nan kuma wadda bai yi aure ba a bulale shi, da nassin Alkur'ani da nassin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai cikin ƙira'atul shadza, ƙira'atul shadza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ke saukowa, wato abin da aka shafe ayoyin da ke saukawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai daga cikin ayoyin da aka nasakha mansukha, amma mansukha ce fil qira'ati, amma baqil hukum, hukuncin yana nan a tabbaci.
Menene wannan ayar? Ita ce ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta. Mazinaci wadda ya taɓa yin aure da mazinaciya wacce ta taɓa yin aure, to ku jefe su ne har su mutu. Wannan shine abin da ya zo. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan. Wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, wannan ɗana ne. Hukuncin guda biyu duka zai zo a wuri ɗaya, ina fata ana fahimta. Ya ce wannan ɗana ne, sannan yana aiki a ƙarƙashin wannan yaron gidansa ne. Sai shaiɗan ya shiga tsakanin shi yaro na, ɗana kenan, wadda yake yaron gida a wani gida, da matar gidan, sai suka yi zina. Da aka kama su, sai suka ce hukuncin shine dole ne za mu ba da awaki 100, shine fansan abin da yaron nan ya yi, sai muka bayar. To wannan abin ya mini zafi ya Rasulallah, shine na kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yaro, haka ne? Ya ce eh. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tada wani sahabi wadda ake kira Unais, ya ce faghdu ya Unais, ya Unaisu, ka yi jijjifi gobe da safe, ka yi sammako ka je. In i'tarafat, idan har ta tabbatar da wannan, farjumha, ka jefe ta, ka jefe ta. Sai ya ce a wato ya ce a maida maka awakinka, a maida maka awakinka, wa alabnikal jald wa alaihar rajim. Ɗanka bulala za a masa, bulala 100, amma ita matar kuma jefe ta za a yi. To wannan hukuncin da yawa na ƙi. To ƙin wannan hukuncin, a je a yi wani abu daban wadda ba shi ba, to yin haka ɗin bid'a ne. Yake cewa iktifa'an bil mali raghabatan fihi wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. Sai mutane wato su abin nan su wadatu da a ba su dukiya kawai, sai a ce an yi wa mutum tara saboda ya je ya yi zina, don haka an kama shi a matsayin wadda ya zina, an masa tara. To mutane sai su wadatu da wannan, su so domin a ba su dukiyan, ragabatan, saboda kwaɗayi, fihi, a cikin wannan dukiya da suke samu. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an, wannan bid'a ce muharrama da ijma'in maluma, bid'a ce muharrama da ijma'in maluma. Kawai idan ya faru, to ya rage wa su masu hukunci, su waɗanda aka bai wuƙa da nama domin su yi hukunci, su yi abin da ya dace. Idan ba su yi abin da ya dace ba, tsakaninsu da Ubangiji, an ba su dai su je su yi. Wa fi Shafa li'iyad, a cikin littafin nan na Ashafa na Qadi Iyad, fi fadli alamati mahabbatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a babin nan wadda ya bashi suna cikin falalan alamomin son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa min hana daga ciki, bughdu man abghada Allah wa rasulahu, ƙin wadda ya ƙi Allah maɗaukakin sarki da manzansa. Wa ma'adatu man ada Allah wa rasulahu, da kuma yin adawa da wadda ya adawa da Allah da manzonsa. Wa mujanabatu man khalafa sunnatan, da kuma wato ƙauracewa dukkan wadda ya saba wa sunna.
Wa batada'a fi dinihi, sannan kuma ya ƙirƙiro bid'a ya sanya wa addininsa, ya ƙirƙiro bid'a ya sanya wa addini. To wannan abin da ya kamata a yi shine, abu na farko a ƙi shi, abu na biyu a yi mu'adati da shi, a masa adawa, sannan na uku a ƙaurace masa, ba don komi ba sai don ya ɗauko wani abu ya sanya a cikin addini. Wannan shine Qadi Iyad yake cewa. Fa qawluhu wa mujanabatu man khalafa sunnatan. Malam ya ce a faɗinsa mujanabatu, ƙauracewa, man khalafa sunnatan, wadda ko sunnatahu, wadda ya ƙaurace wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wabtada'a fi dinihi, sannan kuma ya ƙirƙiro wani abu ya sa wa addininsa. Qala fihi sahibul Istifa, mai littafin nan na al-Istifa sai ya ce ai azhara fihi al-bid'a mimma lam yuwafiq sawabahu wa khalafa qawaidahu. Abinda ake nufi, ya bayyana bid'ar a fili. Bid'ar ita ce abinda bai yi muwafaka da abinda yake daidai cikin umurnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sannan kuma ƙa'idodi na addini gaba ɗaya ya wato ya saba musu. Wa mislu dhalika, ya ce misalin haka, a'ani sahibul Istifa, wato wannan abin nan mai littafin nan na al-Istifa yake cewa wa mislu dhalika bi ashiya'a, ya zo da wasu abubuwa haka, thumma atafa alaiha faqala wa rafdu kathirin min al-ahkami. Ya zo da abubuwa da yawa, wasu abubuwa masu yawa kenan, kaza da kaza da kaza, sannan sai ya ƙara a kansu da cewa na daga cikin ƙin abinda ya zo cikin hukunci na Allah da na manzo sallallahu alaihi wasallam, ƙiyayya na yawar mutane da suke yi na tsai da hukunci ka haddi zina, kamar dai haddi na zina, rajman wa jaldan, jifa da za a yi wa mutane ko kuma bulalansu, iktifa'an anha bil mali raghbatan fihi, wadda mutane sai su wato abin nan su ce ok, babu damuwa, mu mun kaɗaitu, ya ishe mu kawai, mun wadatu da dukiyar da za a bamu, saboda kwaɗayin wannan dukiya ɗin. To in mun fahimci wannan bayanin, malam yana cewa kenan shi mai littafin al-Istifa ko mai littafin Ashafa tukuna, mu koma farko. Idan mun fahimci wannan bayanin, dukkan wanda ya ce ni ban yadda ba, to ga abin da ya kamata a yi, to wannan menene? Ya yi ƙiyayya ne da Allah da manzonsa, saboda haka shi ma sai mu ƙi shi. Ana fahimta ta, 'yan uwa? Na biyu, ya yi adawa da sunnonin Allah da na manzo sallallahu alaihi wasallam, mu ma sai mu yi adawa da shi. Ya ƙauracewa Allah da manzonsa, mu ma sai mu me ƙaurace masa. Wannan bayanin haka waɗannan maluman suka faɗa. Intaha. Wa min zalika fil aqdiya, yana daga cikin abin da ake sanyawa na bidi'o'i a wurin wato hukunci, taqdimul juhali alal ulama'i, gabatar da jahilai waɗanda ba su san hukunci ba akan maluma waɗanda suka san hukunci. Duk wani abu wadda baka sani ba, to ka je ka nemi wadda ya san abin sai ya maka bayani, domin wadda bai sani ba zai iya kai ka zuwa ga inda za ka je ka saba wa Allah ko ka fada zuwa ga wani sabo ko wani halaka inda zai kai ka ka halaka gaba ɗaya. Amma wadda ya sani shi yana tafiya ne ala basiratin, yana tafiya ne ala basiratin. Dukkan wani abu wadda ya zo To dole ne zai dakata ya duba nan ya duba can kafin nan ya yi wani abu. Sannan ana buƙatan kaifin hankali har ila yau a cikin hukunci. Wata rana wani bawan Allah ya yi tafiya, ya bar matarsa. Da ya bar matarsa, ashe lokacin da ya tafi tana da ciki. Sannan sai aka samu matsala na kwanciyar ciki, cikin sai ya kwanta. A lokacin da ya dawo, sai Allah ya jarrabe shi, cikin bayan ya kwanta sai ya tashi. Matsala da aka samu na kwanciya, wannan matsalan ya kau, cikin sai ya bayyana. Sai hankalinsa ya tashi. Ya yi tafiya, bai kamata a ce bayan baya nan ɗin nan a ce wannan cikin girmansa ya kai haka ba. Inda ciki zai shiga ma ya kamata ne sai in ya dawo. Sannan kuma inda akwai ciki ya kamata tafiyan da ya yi da ta haihu. An fahimci bayanin? Wannan abu ya dame shi, sai ya tashi ya je ya gaya wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Kaga dai duk wanda aka gaya wa irin wannan maganan dole hankalinsa ya tashi. Aka je aka gaya masa cewa ga abin da ya faru, wannan mata ga abin da ya faru. Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya ce to, ya kira ta, ta tabbatar cewa ita kan babu wani abu, babu wani wadda ta sani in ba mijinta ba. To yana daga cikin abin da alamar da za ta tabbatar cewa alama ne na idan har miji ya ƙi cikin matarsa, ko kuwa mace tana zaune ba ta da miji, ko dai a kama ta ko kuma ciki ya bayyana. Sayyidina Umar radiyallahu anhu hankalinsa ya tashi, sai ya rasa menene zai yi. A lokacin yana zaune da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, sai ya ce aje a jefe ta. Da ya ce aje a jefe ta, sai Ali ibn Abi Talib ya ce, ya amiral mu'minina, hankalinka ya tashi, shi yasa ka yi haka. Na yadda hukuncin da kai daidai ne, amma idan kana da iko akan a jefe ta, ɗan da ke cikinta kuma laifin mai maka? Ina fata na fahimta. Ɗan da yake cikinta kuma laifin mai maka? Ya ce gaskiya ne, gaskiya ne, ya kai Aliyu ɗan Abi Talib. Ya ce to ba damuwa, ta je ta bayan ta haihu ta dawo. Wannan mata tana komawa, shi wannan mutumin bai taɓa haihuwa ba. Ina fata na fahimta. Bai taɓa haihuwa ba. Sannan mutum ne wadda ƙafafunsa sun ɗan bokare haka, yana da bolek, gwame ne shi, sannan yana da wushirya. Wannan mata tana haihuwa, ranar da ta haihu sai aka ga alaman kafafun a gwame. Yaro ya buɗe baki yana kuka, sai aka ga alaman dasorinsa haka, akwai alaman wushirya. Da ya dubi ɗan sosai sai ya ga yayi kama da shi, ya ce ibni ibni. Ina fata na fahimta. Ya ce wallahi wannan ɗana ne, wallahi wannan ɗana ne. To dole sai an yi me? Sai an zauna an yi tunani sosai. To haka wadda bai san hukunci ba baya dacewa ya zauna ya ce zai yi hukunci. Sannan kuma gabatar da shi akan ya yi hukunci ɗin, wannan kuskure ne. Ina fata na fahimta. Yin haka ɗin, a gabatar da shi a ce ya je ya yi hukunci, to wannan in an yi haka an yi bid'a. Ya kamata tukuna wadda in aka ce ya je ya hukunci ya zauna ya ɗan duba abin da ya kamata. Kai Idan ma shi ɗin yana sane da abin da aka tsara akan hukuncin, to ya je ya ƙara bincike. Shi yasa alƙalai kaga wani lokaci sai ce an ɗaga zama zuwa lokaci kaza, saboda zai je ya ƙara bincike ne akan wannan abin, saboda abubuwan sun yi yawa. Ina fata na fahimta. Wannan shine. To yin haka ɗin bid'atun muharramatun ijma'a. Malam ya ce gabatar da wadda bai san sha'anin hukunci ba akan cewa ya zo ya zauna akan wannan kujerar ya yi hukunci, wannan bid'a ce muharrama da ijma'in maluma, domin fa zai yi mai barna, zai yi barna. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya gwada mana cewa abin da ake yi ɗin nan ba a yin sa da ka, sai aiki Mu'adhu ɗan Jabal zuwa Yaman. Yana aikan Mu'adhu ɗan Jabal zuwa Yaman, kafin ya tafi sai ce, ya Mu'adh, ya ce, bima takdi bainahum, da me za ka je ka yi hukunci a tsakaninsu? Ya ce, aqdi bainahum bi kitabillahi, idan na je zan yi hukunci a tsakaninsu da littafin Allah. Ya ce, fa illam tajid fi kitabillahi ma taqdi bainahum bihi, idan har baka samu ba, bai bayyana maka ba a littafin Allah abin da za ka yi hukunci a tsakaninsu da shi, me za ka yi? Sai ya ce, aqdi bainahum bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zan je in yi hukunci a tsakaninsu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan me yake nuna mana? Dole sai ka yi karatu ka san menene. Ina fata na fahimta. Abin da ya shafi wannan dole sai an yi karatu an fahimci yaya za a yi. Aqdi bainahum bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa in lam tajid ma taqdi bihi bainahum fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, idan baka samu abin da za ka yi hukunci tsakaninsu ba da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam fa, ya ce ajtahidu bi ra'ayi wala alu, ya ce zan yi ƙoƙari cikin ra'ayina na yi ijtihadi, amma kuma ba zan ƙetare iyaka ba. Fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sadarahu wa qala alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bima yurdillaha wa rasulahu. Sai ya dafi kirjinsa ya ce, na gode wa Allah wannan da ya yi wa manzon manzon Allah muwafaka da abin da zai yardar da Allah da manzansa. Saboda haka mai yin hukunci dole ne ya tsaya ya yi tunani ya san menene zai yi. Wani bawan Allah ya sake matansa saki uku, sun zauna shekara 30 tsakaninsu, amma wata rana sai ya sake ta saki uku. Da ta zauna tana kuka, 'ya'yanta na kuka, sai abin ya bashi tausayi, sai ya ga cewa ya dace ya dawo da ita. Bayan sun taɓa rikici ya sake ta, sun sake rikici ya sake ta, sun sake rikici ya sake ta, saki nawa? Saki uku. Sai ya bi maluman zamanin kaf yana neman fatawa yaya za a yi ya dawo da matarsa. Babu wanda ya bashi goyon baya, sai wani malami can sai ya ce masa zo a ɗaura muku aure. Aka ɗaura, ya ce koma. Suka je suka zauna, abin ya dame su, kowa yana so ya je ya same shi. To a wannan lokaci tunda an yi abin a Jaziratul Arab ne, manyan maluma a lokacin hajji suna zuwa, ana haɗuwa a filin Mina. In aka je zaman Mina ɗin nan, kowane malami abin da bai fahimta ba zai iya tambayar 'yan uwansa me suka fahimta akan kaza domin su ƙari juna. Ko kuwa a'a, wani can an ji labarin abin da ya yi, za a tambaye shi menene hujjarsa, a ina ya dogara. Sai aka tambaye shi, aka ce kai ko ina ka dogara, yaya za ka mayar wa mutum matarsa? Ya ce ƙwarai.
Ya ce Allah maɗaukakin sarki yana ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. Biyu ne, ko ka riƙe ko ka sake na uku, shikenan magana ya ƙare, ka rabu da ita tare da kyautatawa. Ya ce ƙwarai haka ne. Ya ce to ka ba mu hujja. Ya ce auren da na ɗaura musu ɗin nan sahihin aure ne. Saki uku, ba wai lokaci ɗaya ba fa, ya sake, ya sake, ya sake. Ya ce akwai wani abu wadda kuka manta, abin da kuka mantan shine ba ku tambaye su tarihin aurensu ba. Idan da kun tambaye su tarihin aurensu, da za ku fahimci abin da na yi ɗin nan daidai ne. Kaga abin da ya kamata mutane su yi kenan ko? Ya ce lokacin da ya zo ya gaya mini cewa ya saki matarsa saki uku, sai na ce to gaya mini mana yaya aka yi auren. Ya ce lokacin ina saurayi tana budurwa, abokiyata ce wurin kiwo, iyayenta suna da raƙuma, iyayena na da raƙuma, ƙauyen suna kusa da ƙauyenmu. In muka fita sai mu haɗu, ɗan tazara na tsakanin ƙauyensu da ƙauyenmu, sai mu haɗu, sai mu yi ta kiwo, sai muka yi abota. Wata rana mun zo mun yi kiwo, ta koma gida, na koma gida, sai muka samu akwai wata matsala da ta haɗa ƙauyensu da ƙauyenmu. Kawai sun zo sun kama yaƙi, an cinna wa ƙauyensu wuta, an cinna wa ƙauyenmu wuta. Ana ƙoƙari, 'yan ƙauyensu suna neman ina mutanen ƙauyenmu su kashe, 'yan ƙauyenmu suna neman ina mutanen ƙauyensu su kashe. Sai muka haɗa raƙumanmu, sai muka gudu muka bar gari. Bayan an lafa muka dawo, muka samu ƙauyen ba kowa. Muka je can muka samu ba kowa. Ba ta san kowa ba sai ni, ban san kowa ba sai ita. Sai muka ce to yanzu bai kamata mu zauna haka ba, ya kamata mu ɗaura aure. Yaya za mu yi aure? Sai na ce da ita ta tatso nonon raƙumanta, ta tatso, na tatso nawa, da ta kawo sai muka garwaya. Da muka garwaya ba mu san me za mu yi ba, sai na ce salli ala nabiyil karim, sai ta ce sallallahu alaihi wasallama. Shikenan aure ya ɗauri, sai muka zauna muka ci gaba da hayayyafa. Kun fahimce ni? Tushen auren akan shirme aka yi. Tushen auren akan shirme aka yi, amma sun yi shi ne a bisa me? A bisa jahilci. Su waɗannan yara da aka haifa, yantasibuna ila abihim, za su bi nasabar ubansu. Yanzu tun da wancan auren ma an yi shi akan shirme, sakin ma shirme ne, yanzu aka yi sahihin aure. Kun fahimce ni ko? To amma idan har baka bincika ba, wadda bai san wannan abin ba, ba zai iya baka menene guzurin abin yadda yake ba. To duk wadda har bai san irin waɗannan abubuwa ba, bai kamata a ce ya zauna a kujera na hukunci ya yi wa mutane hukunci ba, domin shirme zai, barna zai. Sannan wa fi sharhi al-manhaji al-muntakhab li Ahmad bin Ali bin Abdurrahman al-Manjuri fi taqsimihi aqsam al-bid'i, ya zo a wannan littafi sharh al-manhaj al-muntakhab na shehun malami Ahmad ibn Ali ibn Abdurrahman al-Manjuri, a wurin rarraba rabe-raben bid'a da yayi, yace al-qismu thani muharram. Yace kashi na biyu wato muharram, bid'a din muharrama ce. Wa huwa shine kullu bid'atin, kowace bid'a, tanawalat ha qawaidu taharimi, wadda wato bid'ar da ta cakuɓa da ƙa'idoji na haramci, wa adillatahu, da dalilanta, mina shari'ati, daga cikin shari'a, Ya ce kal mukusi wal muhdathati al munafiyati li qawaidi shari'a. Al maksu, in aka ce al maksu shine dukkan wani abu wadda za a zo a shigar da shi cikin al'amari na addini, ana ji ana gani ido kiri-kiri, a ce kuma wannan abin addini ne, alhali ba addini ba ne. Wal muhdasati, da kuma fararrun abubuwa, almunafiyati liqawaidi shari'a, waɗanda babu ƙa'idodin shari'a a tare da ita, wadda suka rasa ƙa'idodin shari'a. Ka takdimil juhali alal ulama'i, kamar ɗora waɗanda wato ba masana abin ba ne akan masana abin. Dukkan wani wadda bai san al'amari na hukunci ba a ɗauke shi a ɗora. Wa tauliyatul manasibi shari'ati man la yasluhu laha bi tariqit tawarusi, sannan kuma da ɗora wato wani kujera ko mansibi, a ce abin nan a ɗauki wani matsayi haka na shari'a a ba wa wani wadda bai dace da shi ba ta hanyar gado. Baban shi liman ne, irin wannan sai a ƙauyuka ake ko? Baban shi liman ne, to da baban ya mutu sai a ce to wane sai ka dawo ka ci gaba da ja musalla, ko da ya sani ko bai sani ba, sai a ce ai ɗan liman ne. Irin haka yana faruwa? Ana yin irin waɗannan abubuwan. Sannan wa ja'alul mustanadi fi dhalika kaunul mansibi kana li abihi, sannan a sanya wani abin dogaro akan wannan shine a ce wannan matsayin ya kasance na mahaifinsa ne, alhali bai kamata ba. Ai abu wanda ya kamata shine a samu wanda ya dace ya tsaya a matsayin. In ban cancanci wurin bakar a bani, kenan magana ta ƙare, sai a zauna lafiya. An fahimce ni ai? Sai a zauna lafiya. Wanda ya kamata ya yi abu sai ya yi, wanda bai kamata ya yi ba shi kenan sai a bashi abin nan. Yanzu kaddara baka misali mai sauƙi, a gida a ce ka goyi yaro, ka yi shara, ka dafa abinci, ka shimfiɗa gado, ka share tsakar gida, ka kula da yara, ka zauna a gida kar ka fita daga safe har dare, za ka iya ne? Kar ka leƙa waje, ba naka ba ne ai, haka ne? In an yi haka an takura maka, wannan matsayin ba naka ba ne. Matsayinka kai dai ka fita waje, shikenan magana ta ƙare. Ita kuma in aka ce abin da kake yi, gwagwarmayar da kake yi, ka zo tasha, ka ga keke napep ta zo da mutane, ta rugo a guje, jama'a ina za ku je? Muna da motan Yola, akwai a ko Kaduna za a je, kaza kaza kaza, ka wuni a rana kana gudu. A ce ta zo ta yi, ba za ta iya ba. Haka ne? Wannan matsayin ba nata ba ne. Saboda haka kowa a bar shi a matsayinsa. Inda zan yi sai a bar ni na yi. Idan aka ce na mahaifina ne, sannan mahaifina sai ya rasu, to ni kuma ban iya ba, sai in karba. Mahaifina tela ne, kuna fahimta ta? Amma in ka bani yadin ka ɓata zan yi. Eh, haka ne, kun fahimce ni ai. Wannan matsayin ba nawa ba ne. An ɗora ni akan hanyar, an buge ni, an zage ni, an min faɗa, an yi waye, ni ba nan nake so ba. Ya ce wannan babu hanyar abincinsa a wurin, me kake so? Na ce karatu. Ya ce duk wani littafin da ka sauke gaya mini sai in sake saya ma wani. Sai na kama nawa ɓangaren. Sai a ce dole sai na je na hau kujerarsa? Sai dai a ce mini Wannan ɗan Barau Tela ne, amma ba za a ce Salihu Tela ba. Eh, haka ne, sai dai a tura ni ina layina. Saboda haka idan aka ce za a ɗora wani a wani wuri wadda ba nashi ba, an yi ɓarna. Wa min dhalika fil aqdiyati aidan, yana daga cikin haka a cikin hukunci kuma alhukumu alal hamiyati, wato yin hukunci akan abin nan ƙabilanci, ittiba'an lil hawa, saboda son zuciya. Bai dace ba. Idan kasancewa na Bafulata ne, idan aka kawo, kaddara a ce an kawo hukunci, sai na ga da Bafulatani ne da kuma wani Bahaushe suka samu matsala, sai in ce to ni bari in yi ƙabilanci, in ɗaukaka wancan in ka da wannan. Saboda me? Saboda bin ƙabilata. In na yi haka ban dace ba, bai kamata ba. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. Yin haka ɗin biɗa ce muharrama da ijma'in maluma. Li'anna al-hawa la yuttaba, domin son zuciya ba abinsa. Wa min zalika fil aqdiyati aidan al-hukmu ala rashwa. Hakanan kuma yana daga cikin biɗa a cikin waɗannan shine hukunci akan rashawa. A ɗauki wani abu a bani saboda me? Saboda na fifita wani dalilin abin da aka bani din. Duk wani abu abin da ya shafi rashawa haramun ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine wa wadda yake ba da rashawa da kuma wadda yake karɓa, da wadda ya bayar da wadda aka bawa, duk Allah ya tsine musu. Dukkan wadda ya haka ya saɓawa ƙa'ida na shari'a, hakan baya dacewa. Idan aka fahimci cewa akwai wani wadda yake yin hukunci, amma yana yin hukunci ne waɗansu suna juyawa su kewaya domin su je su bashi wani abu ya ba su, wato ya ɗaukaka su, hukuncinsu ya kasance su ci nasara saboda ɗan abin da aka bashi, to wannan ya cancanta a sauke shi, a ce ka yi haƙuri, kar ka aikata koko baka dace da wannan kujerar ɗin ba. Wa huwa bid'atun muharramatun ijma'a. Yin haka ɗin biɗa ce muharrama da ijma'in maluma. Intaha bayanu ma ahdathahu an-nasu fi babil hududi wal aqdiyati ala sabili tanbihil uqala ila ala sabili al-isa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu dakata bi idnillahi ta'ala, wadda kuma shine ya kawo mu ƙarshen wannan babi, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. La, in dai rai ya kashe wannan akwai abin nan, akwai yin azumi din. Sannan diya kuma wadda ba musulmi ba ana biyan nisful diyati ne, nisful diyati. Yawwa, wannan shine. Sai dai kaga ba abin nan ba, ta iya yiwuwa su ce sun yafe. To in aka ce an yafe, shikenan, babu wani abu, su ne waliyan wadda aka kashe din. To amma dai azumi yana kansa, wannan tsakaninsa ne da Ubangiji. Wallahu ta'ala alam. Na'am, wa alaikumus salam. Wa alaikumus salam. Kai baka da naka? To.
Aka ce idan mutum ya kashe mutum wanda ba musulmi ba, ba za masa azumi ba.
Wane ne? Ai rai ya kashe ai. Rai ya kashe ai. Wa man qatala nafsan bighairi nafsin. Rai ya kashe ai. Kawai dai diya din ne. Yauwa, idan har ka je ka abin nan, nisfu diyati ne. In dai har an ce za ka biya diya, wannan abin da ya shafi addini, in har an ma hukunci A ƙarƙashin addini su suka ce sun amince suka kai ka aka ma hukunci, to nan sai ka biya nisfu diyati din. Wallahu ta'ala alam. Eh, wa alaikum, ina zuwa Alhaji. Na'am. Na'am.